Rajim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum, gaisuwa irin ta addinin Musulunci da dukkanin al'umma masu sauraron mu, da wanda yake musulmi da ma wanda yake ba musulmi ba.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
To, ƴan uwa masu sauraron mu a har kullum a wannan tasha tamu mai albarka, muna ƙara gode muku kuma muna ƙare muku addu'a, Allah ya sa ku gama lafiya, Allah ya sa mu gama lafiya gaba ɗaya tare da mu da ku. To, farko dai wannan al'amari, kai bawan Allah, muna ta faɗa muku gabaki ɗaya, domin duniya ta kai ga an riga in ce Yahudu ko kuma in ce wasu mutane daga cikin mutanenmu sun kai jama'a sun baro su. Ya kai ga duk irin waɗannan abubuwan wanda suka samo asali, in kana yi, in an maka uzuri a maka kallon ɗan gargajiya, idan kuma ba a ma uzuri ba, kawai take sai a ce maka boka ne kai ko a ce maka mushriki. To, wannan abubuwan duk ba haka suke ba, domin mun je mun yi imani da wani guri na taurarin kuma mun ƙaryata wani guri, domin can ɗin ma da kake zuwa banki 1 daga 1 zuwa 10 kai amfani da su, hisabi ne, ko ka sani ko baka sani ba. Saboda haka, haka kuma can inda kake zuwa gurin awon ciki, nan ma dai ramli ne, ko ka sani ko baka sani ba. To, saboda haka ƙarin ci gaba da suka samu turawa, su komai suka samu suna so ya za su ya hau net yadda kowa zai amfana, za su amfana da kowa, da talaka da mai kuɗi. Mu kuma nan za ka zauna ne sai Allah sai manzo sai wanda ya zo. Yasa dukkanin kakanninmu ba ilimi aka fi su ba, sun tafi ne akan neman yadda za su yi dai su samu su rabu da duniya lami lafiya. To, yau ku yi haƙuri ga baki ɗaya, taurarinmu na yau muna bayani ne akan abin da ya shafi Jauza'u. Jauza'u tauraruwa ce, ita ce ta uku. Mun ɗauko daga Himlu mun dawo Sauru, to yanzu muna kan Jauza'u ne. To, wannan Jauza'u, ƴan uwa, ku bibiye mu a hankali akan bayani akan ta, domin akwai abin ƙaruwa, akwai abin nishaɗantarwa, akwai abu na amfani sosai. Ka buɗe kunne, ki buɗe kunne, kowa ya saurara, domin akwai abin ƙaruwa sosai a cikin wannan tauraruwa, kuma akwai abin ban mamaki. To, me wannan taurari wanda Allah ya sa yake da wannan, ka kwantar da hankalinka, mun fara daga farko saboda ka ji, domin ba ma rage komai cikin abin da Allah ya sanar da mu a cikin ɗan abin da muka ɗauko, domin kaman cikin kashi 30 ne muke so idan Allah ya ba mu dama mu ɗan dinga tsakuro kashi, kamar a ce cikin kashi 1000 ne muke ɗan yabo 30 ko 15 ko 20. Na'am, to kamar yadda na ce muku sunanta Jauza'u, sun fi kiranta da Gemini, ma'ana ita wannan tauraruwa ta Jauza'u. To, saboda haka masu wannan tauraruwa na farko ku yi haƙuri, yau za mu ɗan fara muku shimfiɗa, gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗora karatun gaba ɗaya a kai. Na farko, mai wannan taurari ya ji abubuwan shi wannan in ya samu dama, ba fa dole ba ne, domin kar ka ce ana so a mai da kai mai camfi ko ɗan bori, ba haka muke nufi ba. Muna kawo wannan abu ne briefly don ka ɗan samu sauƙin rayuwa. Na farko, ana son ka dinga amfani da kaya yellow. Yawwa, saboda gidan uku ce, kuma ita wannan tauraruwa an ka lissafo daga farko za ta baka uku, saboda haka ita ma gidan uku ce. Don haka tana amfani da kaya yellow, kuma ana amfani da kore, kuma ana amfani da green, kuma ana amfani da baƙi, kuma ana amfani da fari. Ba a son baƙi, amma kuma akwai hanyoyi da muka bi muka daɗa tantancewa dangane da shi baƙin, dan an samu kaman ɗan abin da za a ce saɓanin abun nan. To amma dai ya tabbatar da cewa baƙin za a iya amfani da shi, da fari da pink duka. Mai wannan tauraruwa ta Gemini zai iya amfani da su gabaki ɗayansu. Sannan kuma bayan haka za ka iya amfani da fari, amma abin da za ka kiyaye shi ne ka ɗan nisanci jan abu. Saboda gaskiya ita wannan Gemini ɗin, in kana yawan amfani da jajayen abubuwa, to gaskiya za ka dinga ɓata rawanka da tsalle. Ko kasuwa ka shirya za ka tafi, ka sa jajayen kaya, za ka je ka ga kamar an jefe ka ko ana ta ciniki, kai ka ji tsit, kuma daga burjinka ne ka fara samo mai matsala. Saboda haka ga akwai irin waɗannan abubuwan da yawa, kowanne mun yi iyakacin ƙoƙarinmu don nemo wa mutane su amfana. To za mu ci gaba daga irin sana'u da irin abubuwa da wanda in kana yi za ka ga kullum abubuwanka suna ƙara gaba, kaman ba irin wannan lokacin mutane suna yi kamar an saka ɓera a cikin akurki, ko kuma kaman an jiƙa zakara da ruwa. Za ka ga mutum shibɗeɗe, Kibɗeɗe, amma yanzu aka ga mutum ya zama saboda wahala ta wasu masu mulki, amma dai ba za mu faɗi sunansu ba saboda yanayi na wannan al'amari da muke tafiya da shi.
ربي بكيدهن عليم. قال ما خطبكن إذ راوتن يوسف عن نفسه؟
Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara mana fahimta.
قلن حاش لله ما علمنا عليه من سوء.
Masu bibiyan mu, Allah ya ganar da ku, Allah ya sa kuma ku fahimci abin da muke cikin sauƙi. Alhamdulillah.
قالت امرأة العزيز.